To alhamdulillahi, kamar yadda na bayani, akwai rasiɗai. Dukkan wanda bai da halin yin layya, to akwai ainihin rasiɗai da aka bada 'yan agaji domin su ainihin ba mutane. Wanda ke da hali, daga ₦100 abin da ya sama sai ya bada, za su ba shi rasiɗi. Wannan shine ainihin saƙonmu na wannan ainihin sallah ɗin. Da fatan Allah shi bada ikon taimakawa. Hatta mata da ke cikin gidaje sai a faɗakar da su domin su taimaka fi sabilillah, da waɗanda kuma ba san ana yin wannan taimako ɗin ba. Da fatan Allah shi mana jagora, Allah shi karɓa mana ibadunmu, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Inna alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya da nuna mana wannan rana mai albarka. Allah ka amshi ibadar mu. Alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ya ƙara sada mu da shi. Kamar yadda State Secretary Janar ya mana ainihin nasiha tare da jawo hankali da faɗakarwa kan abin da ke gabanmu, musamman irin wannan rana ta yau ta ainihin sallar layya, akwai fatu da ake ainihin amsa daga hannun mutane masu albarka wanda suke kaiwa masallatai. To muna kira ga duk wanda ya san an yi posting ɗin shi masallacin da yake aiki as usual, don girman Allah a isa wurin da wuri a amshi fata. Da an amsa kuma a kawo ta inda aka ce a kawo don a je a sarrafa ta. Muna fata yan uwa za ku ba mu haɗin kai kamar yadda aka saba don a yi aikin nan cikin nasara, a gama shi cikin nasara. Muna fata Allah sa albarka a cikin aikin da za mu. Allah ya kiyashe mu da dukkan sharri. Akwai gyare-gyare da ɗan ja detachment na ofisoshi da ta yi, wanda muna kallon insha Allah ta'ala gyaran da muka yin Allah ya so zai kawo ƙarin ci gaba ga wannan detachment ɗin tamu mai albarka. Gyaran da muka yi, wasu an yi musu swapping daga ainihin ofis ɗin da suke don kallon uzurrurruka na wasu. An yi gyare-gyare wanda muna fata insha Allah zai zama nasara gare mu baki ɗaya. Saboda haka duk wanda ya ji sunan shi, to za mu kira ofis ɗin da ya koma. Ila kuma ofis ɗin da kake, in ka ji baka ji sunanka ba, kana na a ofis ɗin da kake. Idan ka ji sunanka mun kira yanzu, za mu haɗu ofis ɗin da kake muka mai da kai. Idan baka ji sunanka ba, kana nan a ofis ɗin da kake nan. Kuna ji? Za mu fara da ofis ɗin shugaba. Ofis ɗin shugaba shi ma ya samu canjin da aka yi mai. Akwai, ba shugaban ba, mataimakin shi na uku. Kowa ya sani Malam Nura Ismail ɗan agaji ne namu wanda yake jajircewa a hidimar wannan aikin, kuma Allah ya jarabce shi da ainihin accident, ya samu karaya. Muna fata Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ba shi lafiya mai ɗorewa. Su kuma kafin ya accident ɗin na samu nasara a inda yake ainihin kasuwanci, ya zama state officer. Da wannan ne muka amfani da wannan dama a office ɗin da yake, duk da office ɗin da ya samu a Lagos ne, field commandant na Lagos. To muka amfani da wannan damar, idan ya shigo ya dawo nan gida, zai kasance yana cikin memba namu na ainihin division. Idan ta kama ma za mu ta taro na jiha, in Allahu ya yarda, in yana gari za mu ci gaba da tafiya da shi domin ya ci gaba da bada gudunmawa kamar yadda ya saba. To da shi ne mataimakin shugaba na biyu, Basiru Bello. Da shi ne detachment discipline, yanzu ya koma assistant detachment leader. An ba wannan assistant detachment leader. Saboda haka discipline a cire mai wannan general na division.
Commander.
Da commander.
Ya hau mashin. Ban san inda na shi ba. Aga lawyer. Tsohon commander.
Abdullahi Jabir.
Kai, a bar su fita.
Ɗan kawo da mashi ko tris ko tris.
A kai da ɗan mura.
Abdullahi Jabir ya koma detachment discipline.
Yana ina?
Abdullahi Jabir, detachment discipline. Haruna Nasir. Mai damu da shi.
Wannan za a samu.
Abdullahi Jabir.
Shi wannan ina nashi?
Zai zo sa mai kai wannan su musanyen lanyat shikenan.
Haruna Nasir, Assistant Detachment Discipline. Isa Idris, Detachment IO, Detachment Intelligence Officer, Isa Idris.
Buɗa kai, ɗan buɗa ma.
Usman Ahmad, Assistant Detachment Intelligence Officer. Sati 2 kaya cika. Usman Ahmad, haka ne? To, Abdulmalik Abdullahi, Detachment Treasurer. Detachment Treasurer. Treasurer. Ai bara mu haɗi wannan ofis ɗin shi kawai, kawai canje-canjen mu za mu ci gaba da saboda lokaci. Usaini Isaac, Detachment Financial Secretary. Musbawa Abdullahi, Assistant Detachment Financial Secretary. Abdullahi Jafar, Detachment Legal Advisor. Akwai Malam Yusuf, ba mu tambayi sakan nan nashi ba. Malam Yusuf Babbarai, Assistant Detachment, a yana na Assistant Detachment Legal Advisor, kuma shine detachment leader na unit leader na Babban Rai. Ta haɗa biyu.
Kana da ɗaya nan, kana da ɗaya.
Khalid Ibrahim, Detachment Auditor. Faisal Abubakar, Assistant Detachment Auditor. Suleiman Yusuf Tsauri, Assistant Organizing Secretary. Wannan office ɗin na organizing, Mas'udu Ibrahim shine Detachment Organizing Secretary, Mustapha Shehu, Deputy Organizing Secretary, Suleiman Yusuf, Assistant Organizing Secretary. Wannan office ɗin ko da yake ku ban mai pending, akwai wanda iri ɗaya ne, ka gane, ku ban mai abin shi sai an ɗauko littafi. Ai kuna da littafi. Ali Wada, Ali Wada, Detachment Secretary. Aliyu, nauyi ya hauka. Yawwa, kan an shi.
Ba salo.
Ya manta ka ba.
Sa'idu Tasu, Deputy Detachment Secretary. Musa Buhari, Musa Buhari, Assistant Detachment Secretary. Sai Aliyu Kasim, Detachment Commandant. Mustapha Nasir, Assistant Detachment Commandant. Kamis ko? Detachment Commander. Mustapha Nasir, Assistant Detachment Commander. Abubakar Ibrahim Ladan. Sun zo. Sabitu Magaji, Sabitu Magaji, Detachment Medical Officer. Detachment Medical Officer, sabon office ne wannan, kuma office ɗin sai malaman lahiya ake ba. An fahimta, saboda su za su kawo magunguna kamar yadda muke taro yanzu haka idan wani lalura ta kama shi. Mataimakin shi Abubakar Ibrahim Ladan. Saboda haka dama ina tunanin muna da first aid box ko masu ofis ne su ga shugaba. Sai Muhammad Yusuf Tsauri, Muhammad Yusuf Tsauri, PRO 1. Ahmad Aliyu Ahmad, PRO 2. Yakubu Suleiman, Detachment, ah sorry, Ibrahim Bishir, Detachment Quartermaster. Yakubu Suleiman, Assistant Detachment Quartermaster. Sai ƙyale musu pending, za su ciro su ɗauko littafi a duba. Ahmad Nasir, Detachment Mufti. Sai Musuluhu Suleiman, afuwa Aishu, Musuluhu Suleiman ya tafi. Kada ku yi tunanin ku ce wannan daga zuwan shi an bashi, ya fara sa uniform an bashi, tsohon na agaji ne, ya girma kowa, shine patron. Daman ofis ne wanda ake son a ba babba Magidanci dattijo, to shine patron. An fahimta? Wannan kusan shine gyare-gyare. Na sakatare, na sakatare, ku haɗu da organizing secretary ku gyara wannan gyare-gyaren da aka yi, ku gyara wannan list ɗin ya zama bai ɗaya. Ku zo ofis ku ɗauko littafin ku na tsare-tsare.
Saboda haka mu sani cewa ma dama ba mu yi amfani da lokacinmu ba da daman mutum muna da ƙuruciyarmu wajen ganin cewa mun yi ma Allah bauta da biyayya, to tsakani ga Allah lokacin da tsohonmu zai kama mu ba zai kama mu da daɗi ba. An samu canje-canje. Waɗannan canje-canje da aka samu canji ne wanda muke fatar duk wanda aka ce an canza daga nan zuwa nan, to an kalli cewa canjin nashi ya dawo nan ɗin shine zai ƙaro ma majalisar agaji ƙwarin gwiwa. Idan mun kalla za mu ga ba wai manya-manyan muka ɗauko ba, a mun ɗauko masu ƙaramin jiki amma masu zuciya a aikin, musamman musamman ofishin organizers da discipline. Tsakani ga Allah, idan mun kalli tsarin ɗan ja detachment, to akwai matsala. Za ka zo ka iske teburin 'yan agaji ranar Juma'a babu kowa, sai mu daga division za mu ɗauki littafin kumi muku aiki. Tsakani ga Allah ba zai yiwu ba. Aiki ba na aikin ran Juma'a ba ne kadai, aikin agaji ba na aikin ranar Idi ba ne kadai. Yanzu akwai wanda zaka gani daga nan wurin ba baki ne mai ba, amma zai wahala ka ƙara ganin shi kila ya azumi. Ba baki ne ba, amma kuma inda zan baka biro da takarda ka je ka rubuta kana mai record, za ga haka ne. To Allah ya faɗi in muka yaudarai ko to mu ma za mu ga abin da za a yi mana. Saboda haka discipline, ina ƙara janyo hankalinka da ka sa wannan aikin na ba sani ba sabo a aikin agaji. Shi jai kafaɗan nan da kake gani, ga dai Ibrahim nan, bai taɓa kwana da shakka zai gaya maka magana ba ko ya ce ka gyara akan aikin agaji ya ji tunanin baka ji daɗi ba. In ba baka ji daɗin ba, shi dama ai ofis ɗin nashi ba an yi shi don jin daɗi ba ne, an yi shi don hukunci. Saboda haka Abdullahi Jabir, ina janyo hankalinka, babu magana aboki, babu magana ƙarami, babu magana babba. Duk wanda hukuncin ka ya faɗa a kan shi kamar hukunci, in ya ce ba zai baga shugabana illa iyaka. Bayan nan mu riƙe mutuncin kanmu, mu riƙe mutuncin kanmu. Mafi yawanci muna sawa wasa ne a aikin agaji. An baka kana discipline, an baka kana organizer, an baka kana sakatare, an baka kana commander, amma mafi yawanci mukan sa wasa a lokacin da muke aiki. Yanzu ku kalla ku gani, dan vigilante, dan man da sauransu, idan suka sa wannan uniform din, koya kake da su, ba magana wasa. In kaga kuna wasa to sun cire wannan uniform din ne. Amma dan agaji za a gani da uniform, ko ya cire hula yana dukan mu, ko ya kama mai nan kunkumin shi ya riƙe, ko kuma sun koma an baka duty, abokinka ko dan agaji ne ya zo ba uniform, ya koma gefe ƙyale ka yi aikin da ke gabanka. So saboda haka muna kira, muna jan hankali da kada a ce wai ai an zo mun yi, a'a, kowa ya sa tsoron Allah a cikin zuciyar shi. Wannan aikin mu sani cewa muna yin shi ne don Allah ya aminta da shi, ya gani, ya ba mu lada. To mu tsaya akan haka, mu yi ƙoƙari kullum mu sa ikhlasi. In kuma an gyara, a ɗauki gyara. In an ce ba a yi daidai ba, a ɗauka cewa ai bai. Ni da nake magana a matsayina na mataimakin shugaba na ɗaya, wallahi in yanzu aka ce mun a wuri kaza akwai kuskure, a shirye nake in ɗauka kuskuren na in gyara. Ni ɗan adam ne, akan hanyar daidai zaka iya yin ba daidai ba. To kar ka ɗauka don wani ya kira ka ya ce wani eh ka yi kaza, ka ce kai an tsane ka ne kaza. A'a, ba tsane ka ake ba, so ake ka yi daidai din. Saboda idan aka zagi wannan ƙungiyar, in aka zage ka da wannan uniform din, wallahi ba kai aka zaga ba kai kadai, an zagi ƙungiyar Izala ne. Duk inda ka je kai rashin kirki da wannan uniform din, kai ko ba uniform din ka je kai, abin da za a fara kira cewa jibi dan agajin Izala ne. Za ka ji daɗi? Saboda ita ƙungiyar ba taka bace kai kadai, ƙungiya ce ta al'umma kuma ta Allah. To dan girman Allah, wanda ya danganta kan shi da wannan uniform din, dan Allah, dan girman Allah, ya yi haƙuri ya yi aikin da yake daidai. Bayan nan ina son in janyo hankulanmu akan magana ma in kana cikin al'umma, duk inda ka san za ka yi magana, maganan nan wanda za ka yi ma ba za su fahimce ka ba, ta tada hankali.
To don Allah, ce mana aka yi duk abin da za ka yi ka kama bakinka in ka san ba zai zama alkhairi ba. Don Allah mu riƙe girmanmu, mu riƙe mutuncinmu. Shugabanninmu, Allah ya masa albarka. Wannan ƙungiya ta mu, Allah ya mata albarka. Bayan nan akwai wa'azuzzuka guda biyu a rana ɗaya. Mata ban san lokacin da suka sa nasu ba, ƙarfe 9 na safe a can ko sakatariya tasu. Ba a ɗauke mu kowa ba kuma in uniform, ba a ɗauke mu kowa ba in uniform. Ma'ana ina magana tun daga kan unit har ya zuwa kan state ma ba wanda aka ɗauke mu. Bayan nan ƙarfe 4:30 ne nan ko da kwata, ƙarfe 4 ne kawai da la'asar a nan ma ranar Asabar ɗin, the same date, akwai wa'azi kuma nan na maza da za a yi. Shi ma ba a ɗauke mu kowane ɗan agaji ba tun daga kan unit har ya zuwa kan state, cewa ana son ya sawo uniform ya zo jin wannan wa'azin. Tsakani ga Allah, daga nan za mu ga cewa shin an gyara abin da muke son a gyara, ko kuwa kawai labari muka tattara kuma muka gaya mu kowa. Kowa yana da aikin shi yake ajewa ya zo ya ga cewa ya amfana da wannan lada. Muna fata Allah ya ma rayuwar mu albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Maluman mu, iyayen mu da sauran kowa da kowa, Allah ya ma rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.